المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهاب.
الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب يعطي في الكفارة 10 مساكين قريبا كان أو بعيدا. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا سفيان عن الزهري عن حميد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: حلقت. قال: وما شأنك؟ قال: وقعت على امرأتي في رمضان. قال: هل تجد ما تعتق رقبة؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال: لا. قال: فهل تستطيع أن تطعم 60 مسكينا؟ قال: لا أجد. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر فقال: خذ هذا فتصدق به. فقال: أعلى أفقر منا؟ ما بين لابتيها أفقر منا. ثم قال: خذه فأطعمه أهلك.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Imam Bukhari ya ce babu yu'ti fi kafaratin asharata masakin kariban kana au ba'idan. Ya ce babu kenan wanda yu'ti za a bayar abinda aka fita na abun kafara, abinda za a nemo gafara wurin Allah, goge zunuban da aka yi ba daidai ba, shine kafara. Kafara rufe abu, goge abu a rufe shi. Shi yasa Laraba suna ce da dare kafara, kafira. Kafir ma'ana wanda ya rufe ni'ima Allah. Ana kira kafiri kafiri, ma'ana ni'ima Allah da Ubangiji ya bashi shi ya goge shi bai san shi ba, shi ake kira kafir. Ya satrace ni'iman da Allah ya masa, shi ake kira kafir. To da dare ana kira kafir, ma'ana dare na suturta komai. To kafara abinda zai suturta laifi a goge ma. In kayi zai rufe maka laifukan da kayi a yafe ma. Shi ce za a iya ba da masakin kariban wanda suke kusa, au ba'idan ko wanda suke nisa. In ya kama kanka ka ba kanka kafara. In dai ka fito da kafara, kafara ya kama ka kuma baka da shi, kuma shi wani ya taimaka, kana gan kai in wani unguwan baki dai ba wanda ya kai ka talauci, to shi ka yi kafara kanka ka cinye. Duk laifuka abubuwa ba yarda mutum ya ci ba shi da cikin kafara. Mutum ya je haji, in dai fidiya kama shi ba ce an ce ba da sadaka, shi dai hadaya ya ce a cikin, amma fidiya la. To amma kafara ne muka samu nasi cewa wanda ya laifi mai ci a ciki, kuma kafara ba ya faduwa. Komai talaucin ka ana bin ka bashi, ko rance ne ko bashi da kai shi kai kafara. Ina muka samu wannan dalili? Mutum da ya zo ya ce manzala na halaka sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzala na halaka, manzala ya ce kana da yanci, kana da wuyan da za a yanka a yanta, ya ce wallahi ban da wuya shi nawa. Duba talaucin ma na gonin ta ike ma manzala sallallahu alaihi wasallam. Baka da Bawan da zaka yanta, ya ce wala wuya na ne nake da shi, ban da wuyan da zan yanta. Zaka yi yin azumi kwana 60, ya ce na 30 na kasa, yau shi zan yi na 60. Zaka iya ce da masaki ne, ya ce wala ban da komai. Shi ya zauna kuma ba ya fi masa ba. Nan ne mahal shahid, ba ce shi ke na tunda talauci ya maka kanta arewa da kudu a yafi mai ce la. Ina zaune aka kawo kuma gashi ka je ka ciyar, aka bashi abincin zai ciyar, ya ce shi duk duniya bai ga fakiri irinsa ba. To shi na aka ce ice da kansa, shi na aka ce yuti fi kafarata asharta masakin kariban kana au ba'idan. Masakin da zaka ba su, fakirin da zaka ba su, nisa suke ko kusa suke bayar. Ma'ana ya nuna cewa kana da 'ya'ya ka fara ya kama ka ko iyali bas da shi ma dama suna buƙata, zaka yi fito da kafara na wannan rantsuwa ka ba su. Kuna gane karatun? Kana da kan 'ya'yanka mata ba su da wani abu, zaka fito, shine kariba au ba'ida. Amma wasu ka fa wasu kuma ba haka yake ba. Wasu kamar zakka ba za ka ba da 'ya'yanka ba, yanda wasu masu kuɗi mu suke yi. Mutum ya fito da kuɗi na kyashi iba fakiri, she je ba matan abokanansa wali, iba 'ya'ya abokanansa, saboda ina jin zafi iba fakirai. She fito da zakai je ba abokinsa wanda kasuwansu ɗaya, shi mai na da arziki, she ba 'ya'yan da matansu, ko ya fito da zakka. Ka ba da kuɗin maulidi dai ko kuɗin iji, amma ba kuɗin zakka ba ne. Kuɗin idi ka bayar, barka da sallah ne, amma barka da sallah ka bayar ba idi ba, yi ba zakka ba ne. Zakka ba na kaifa ka ba ne, ba yadda ka gani dama ba ne. Na fatan gane. Kariban mako inda dangi ne wanda suke cin gado, za a iya ba su abin nan zakat, abin nan kafara, inda ba su da shi ana cikin rishin, za a iya ba su. Matanka na iyayensa su ba su da kuma za ka iya ba su, ko suna cikin wani talauci ba yanda za a yi. Kana ba da abin nan ne, cefane ne, amma abin da za a ci babu. Kafaran ne ka fitar shi to ka ba su, shi ne kariban au ba'ida. Wallahi Imam Bukhari fakihi ne, ya doki wancan hadisi da manzo Allah ya tabbaka shi ne sallallahu alaihi wasallam. To shi sai ya nuna cewa kafara na rinsuwa, kafara na bincike bakance, ko ina baya fada kanka, ko mai talaucin ka shi an yi shi. To amma an ba da soki ka ba kowa wanda dangi da suke kusa. Shi ce haddasana Abdullahi ibn Maslama, na fatan gane. A shi Abdullahi ibn Maslama al-Kanabi ya ce haddasana Sufyan, Sufyan ibn Uyayna ne a nan, an Zuhri, Imam Zuhri kenan, an Humaydi bi ma'ana Humaydi ibn Abdurrahman, Humaydi ibn Abdurrahman ne a nan, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qal jaa rajulun, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jaa rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fa qala halaktu, ya ce na halaka. Shi ya san me yayi? Wali Allah yana son mutum yayi laifi itrafi tuba. Ba sharri mutum da ya san yana laifi kuma ya tawili ya ce wannan abun halal ne, to shi ba zai tuba ila yawmal kiyama ba. Duk mutum da yake laifi san cewa laifi ke yi, to a sa Allah zai yafi masa, zai tuba. Amma mutum da zai madda laifi gangan ya ce kuma yana neman mafitan da zai madda wannan laifin cewa lele ba komai ba ne, to wannan shine haɗari. Na fatan gane. To da mu kenan da shi an ci wali mutum ya zo ya sokono mutanen da suka yi tozar, duk mutum da ya gan ranar Uhudu, gazat Uhudu, yanda ake faɗa rannan an fasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ciro masa akori, kibiyar shiga cikin goshinsa, an kashe masa sabai kusa 70. Yammaci ta yi, duk wanda ya je Uhudu haka rami ƙwaya ɗaya, mu duka na ba za mu yi haka ƙwaya rami dutse ne, haka rami wurin tashi hankali ne. Kuma gashi an yi kwanaki nawa ba a ci abinci, ga mugun sanyi, ga gawaki a kwance, ya za su da kansu? A nan ne mata sahabai su zo su doki gawakin a kan rakumi su je bakiya su birne su, wasu kuma a birne su a nan. Mata su zo su doki gawakin musulmin su tafi da su, mace ta je su halka dami a bakiya ya fi laushi, wasu kuma su yi a nan, a hada mutum uku huɗu a kabari ɗaya.
Shugaban tarikai sallah yana zaune, gini na zuba, an kashe masa faffansa. Wannan suran waɗannan al'umman su ne yanzu addini shine zaginsu da la'anansu ya zama addini. Kuma kamar da shi addini a saki a rana. Me dalili? Wai an ƙwace limanci. Jama'a, jama'a, ai hankali mana. Laifi daban, kafirci daban. Manzo Allah bai bar duniya ba sallallahu alaihi wasallam, ayan Qur'an da hadisi ya nuna yadda kafirci ke. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina nan ya nada Usama, sahabbai sun ce bai cancanta ba. Da in zai bi ra'ayin sahabbai, Usama ba zai shugabanci jama'a ba wali. Har manzo Allah minbari hau sallallahu alaihi wasallam ya ce na taba nan da babansa kun ce bai cancanta ba, amma Allah ya ce ya fi soyuwa guna. Kuma aka zo aka nada abin nan Usama. Suka ce wa ai manzo Allah shekarunsa bai kai ba. Manzo Allah ya nuna cewa a bar shi, abin manzo Allah ya bar duniya suka sake shawara. Amma lokacin da manzo Allah ya hau minbari bai ce kun kafirta ba, tunda abin da na je kunki ba ko yaushe ne mutum laifi zai zama kafirci ba. Kuma wanda kuke zagin su, an kashe jika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kasan Iraka aka kashe su, ba Madina aka kashe su ba, Makka aka kashe su ba. Lokacin Abubakar ba shi da rai, Shehu Umar baya nan, Usman baya nan, duk sun mutu, na Aisha basa, duk an karkashe su, ya duk sun mutu, wayansu an karkashe su. Kasan Iraq ku ka gayyace shi, a can na ake shi an ci cewa za ku tare shi, a can aka kashe babansa. Me laifi na Aisha tu? Me laifi shi na Bakar? Ku zo ku ringa zagin su kuma ya zama addini, ya zama addini. Abun tashi hankali, wai su da ba su yi karatu ba a yi propaganda da wannan addinin. In ba rashin hankali ba, yanzu wai kasan Iran ne zai bugo a nan in nuna cewa don mai sa baki a Nigeria, in ba rena kasan Afirka ba, wai shugaban Iran ne zai sa baki don mai na an taba 'yan shi'a. Mutanen ka ne? Me hada ka da su? Addini mu ɗaya da ku ne? Wai rashin neman fitina ma su bugo su ce don me aka yi haka. Kasan su ne, jama'an su ne, dangin su ne, suka san abin da suka yi. Ina ruwanku da su? Ashe kuke ziga su, ashe kuke ce su ma rashin kunya. Yaro fito cici ce kowa tagutu ne, ba wanda ya isa, ba mahlukin da ya isa. Yaro yana karmi, ina rashin kunya, yana zagi mutane. Wannan shi na ji ne? Wannan shi na ji ne? Kuma ana magana ce wai ana kafirta su. Mutum da ya kafirta Abubakar da Umar da Usman kuma yana shakka kafirta shi don ya yi wani bakin nani. Billahi raza kafircin ka mun tafaka alaihi ne ma an faɗa shi menene? Kuma abun mamaki, wayansu kawai wayansu mutane da ba su yi karatu ba sha gan sun sa hoton Khomeini. Tun da Allah ya ce kun taba ji Khomeini ya tafi haji? Tun da Allah ya ce ku kun taba ji wani Khomeini ya tafi haji? Ko Khamenei wanda yake kun taba ji sun tafi haji? Addinin su daban, addinin mu daban. Shine za a sa baki an rena bakaki, an rena Afirka. Shi za ce wai su sa baki cewa don mene? Babu shakka akwai mutane nan wanda an yi laifi ko hukumar an yi laifi ana fara, amma ba za a bari duniya tafi haka ba. An tattara 'yan kawai an koya masa rashin kunya, a zuwa ta bala'i kuma ringa zuba da gini. Daidai ne wannan? Wallahi in ka duba abin da zai baka tosai. Soja in ba duniya ana so zaman lafiya, soja da kana gan shi a nisa, shi da Allah yi da bulara, soja ne zai zo ya ce dan Allah ku barin wuce, dan Allah. Soja ya ce dan Allah. To me kake so? Allah ne ya ce fa karma Allah yake, dan Allah ku bar mu wuce. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada hukunci cici, ya ce kar mutum zama cici shi da dalili, ya zama dalili kuma ba cicin hakkinsa, a bar masu wucewa, kuma kara cuce mai wucewa. Addinin mu ne koya wannan. Kuma mutum ya zo soja babba da rayuwansu suna fansa da rayuwansu don ku zama lafiya su su mutu. Yanzu ba muna zama a gidan ba, ba sojoji na a wajen jeji ba ake ta kashe su. Zai haɗa ka da Allah ka ce baka yarda ba, kuma taba ka duk kasan waje su tashi saboda ana shi an ci tare. Don mene aka taba su? Don mene a fito da su? Ba haka ina ruwan Iran da mu? Kala mu ba ɗaya ba ne, ba abin da hada mu da ku, addinin ba ɗaya ba ne da ku.
Amma propaganda banza wafi wani suna gani suna karanta irin takardunsu, suna kin Amerika, Amerika mutuwa a Rasha ba kafirai ba ne, don ma ake alaka da su? Rasha ‘ya'yan annabawa ne, ba kafirai ba ne, don me suke alaka da su? Fada ce Amerika ta kafirta shi na ji ne, ka fada ko ka fada ne, kafir kafir ne ko musulmi musulmi ne, ba shi ka fada ba, ba duk karen banza ba ne ba. An rena bakake, kowa zai sa baki a ciki. In ba masu son zubar da gini ko ya yake, amma kuma kar ka yi abin da zaka taba ka kawo rashin zaman lafiya. Mutane suna nan har mata, yau ma mata suke magana. Mace ne a cikin fagen yaki ma ba ce ta shiga ba, matan suke shiga, an koya masa rashin kunya, ba malukin da ya isa, ba wanda ya isa. Addini kenan. Ka zage sahabai kuma ka san ka ce kowa banza ne sheku. Addini kenan. Zagi mutane da isa da nuna cikan baki, ko sallama ba ku iya ba, sallama ba ku iya ba. Allah ya sauke. Ike cewa kaga itrafi ya ce halaktu, ya ce na halaka. Sahabin ke ne ce na halaka saboda ya yi laifi. Itrafi koma wali, mutum da ya san laifi ya yi yafi, ya san ya yi laifi ya yi. Amma mutum dawa mai da laifi kamar yanzu kamar yadda cin rashawa cikin gidajen gwamnati yanzu, a gai mutum fasatin da suke karɓa, mutum ba da kwangila shine aka ba shi amana, shine gwamna, shine chairman, shine abin nan, shi ba da kwangila karbo percent, percent nawa kenan? Ta percent nawa kenan? Eh, she karɓa. To dan Allah ka ba mutum aiki ka doki wannan 10% nan, kai amince ce na aka baka fa wali ka kula da abun nan, in ka karɓa aiki ba shine titina suna zube ba. An ba mai kwangila ka ciro wannan, shi kuma cici ya saura, kuma yana nan wai fito yi ma mutane mangana, zai ma mutane aiki. Wani aiki zaka ma mutane? Duk ba irin wannan lalacewa ba, amma da haram halal. Ku kuma ku yi hankali, duk dan siyasan da zai ba ku kuɗi ya wuta ya kai 500,000, kar ku karɓa, wata na shan kama ku FCC. Ku zauna kawai isa ta kuɗi mai yawa, idan ba ku dan 100,000 a zo ku gan listin ku an ba ku kuɗin addu'a. Ku yi hankali wali. Na zancen su ci kuɗi su zo su dan baka 100,000 shi a sa ka listin. Lafiya dai? Eh, malami shine abin nan. An baka kudu baka kuɗi, duk malamin kirki, duk mutum kirki zai maka sansa addu'a, ko an sani ko ba a sani ba, ko an yarda ko ba a yarda ba. Duk mutum kirki ya tashi da dare zai ma kasansa addu'a da shugabannin, kuma baya buƙatar su masa sani. Amma ba wai shi an biya ba. Wani zai ci wali ku ke kanku yanzu da saraka yan tari yan siyasan nan. Wani zai je kwaso miliyan, kuna ji wani biliyan 2 aka bashi wai za a addu'a. Addu'a da mala'iku za su yi wannan addu'a ne. Wannan biliyan mutane suna mutuwa jama'a, ba abun dariya ba ne wallahi. Biliyan nawa mutane suna mutuwa, ka duk biliyan wai za a addu'a. Wace irin addu'a zai ake yi? Wani irin addu'a za a yi jama'a? Wani irin addu'a? Mutane suna cikin bala'i. Kuma makwaɗan irin malaman na zuwa dan baka 500,000, 600,000, daga baya kuma listi fita sunan ka ga kai ma ka yi addu'a, sun ci miliyoyi. Wali ku yi hartara. Eh wallahi. Ke cewa wallahi percent na ba alheri ke kawo ba, ba ka gan cicina zubai suke ba. Ba za bi ba dokan ma, dokan ina cikin dokan ma ya saba Allah, ya saba jini, ya saba hankali, ya saba dokan su na Turai. Ba Birtaniya da Amerika shine Makka da Madinan su ba, haka ake a can. A hada da kai mai kwangila a cinye kuɗi. Kuma shi sa ba su albarka. Ga mutum ya gama aiki yana zaune a gida, shekaran ta jarida sai saki, she hawan gini, she hawan cutan sukar, she zuwa Birtaniya, she cutan koda, ya zai mutu. Saboda bai ci halal ba, bai nemi ci halal ba, kuma ba ruwansa da Allah, kuma al'ummarsa ba su karu da dukiyarsa ba. Ya za a zama lafiya? Laifin kayi laifi ka yi trafi, Allah na daina. Shi sa aka ce in zaka yi addu'a ka yi sai istighfar. Ka gan sahabi da ya laifin ya sa da iyalinsa Madina a Ramadan, ya ce manzala na halaka. Ifada ya yi tuba. To mu gangan ake yi. Kar wani malami ba ku fatawa cewa a karɓi kuɗi a cinye, ku karɓa ku ta cinye ku gani. In ba ku yi tuba ba, ai sojoji za su kama ku, za ku yi bayani.
Ai ba yawa, ai zaka shiga FCC za a gani ba yawa. Ce kala o ma sha'anu, manzo Allah ce me sha'aninka ne ka ci ka halaka? Kala waqatu ala imra'ati fi Ramadan, na sadda iyali na cikin Ramadan, ya zan yi tuba nake nema. Haka ke so, amma ka ringa yin laifi kuma baka kana suturce kanka. Kal ba ce ka je ka fada ba, laifin da ya kamata ka yi tuba ka yi tuba, shine abun ji. Kala hal tajidu ma tu'tiku rakaba, zaka samu abin da zaka yanta wuya, ma'ana ku yanga kenan. Kaga ajini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ake ta surutu duniya na malam wali, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaitar da dukiyan Qurayshawa mafi yawa bayi ne, bayin da zai yi ce a yanta su lokaci da dukiya ne. Shi Allah da rahamansa duk abin da ya laifi babba a cikin ajini an ce ba za a yafi mafa shi yanta wuya don a bar al'umma su koma yancinsu. Ramadan ka sadda ya ce ka yanta bawa, in ka yi su aka ce ka yanta bawa, in ka yi kisan kai a ce ka yanta bawa, domin wannan lokaci a yanta bayan da yake hannunsu. Malam in dai hakkin dan adam ne, shi wanda ya zama kango bai san abin da yake ba, amma ba zance addini ba. Dan tadda Qurayshawa da maguzawan Larabawa da ba abin da cinikin su she bawa addini kuma yana so ya ba su daman kowa ɗa ne. Manzana sallallahu alaihi wasallam ya ja su Bilal a jika, Ummu Yasir an ja su a jika, an mayar da su su ma al'umma ne. A shiga cikin al'umma. Manzana sallallahu alaihi wasallam lokacinsa shine annabi wanda babu irinsa, ya ɗauki Bilal shine mai kira sallah. Inuna al'umma ɗaya ne. Akwai wani addini zai yi wannan? Ba yanzu Turai da suke neman yanci, wani mawukaci yanzu ya fito yana kamfani don ice ya ce kar wani musulmi shiga Amerika ba. Ba kasan Turai wanda ya goyi bayansa, shi shugaban Rasha shi ya goyi bayansa, amininsa ne ya ce mutum ne za su yi aiki tare don kar musulmi su shiga can. Shugaban Rasha da Iran da yan Shiya suke alaka da shi, shi ke goyi bayan wancan arni mai kuɗin cewa in ya ci musulmi ba za su shiga Amerika ba. Kin ajini haka ne shugaban Rasha ya ce wai mutanen Turkiya suna tun da suka hau mulki, Erdogan suka mulki, suna so su musunta da kasansu ne, laifinsu kenan, suna so su musunta da Turkiya. Ina ruwanka arni da kasa musulmi? Ga mutanen da suke kin Allah su suke da alaka da Iran, suke da alaka da Iran. Mutum da yake jin zafi man musulmi za su yi musulunci, yana kin su, ina daga cikin abin da yake masa zafi don mai Turkiya suke musulunta da kasan kasa musulmi ne fa, amma yana jin haushi. Wannan shi ne kafirci, shi ba zai yi ba kuma hana yi, ba zai musulunci ba kuma hana kara yi musulunci. Wannan shi ne ake kira wa sanadika kufar, manya-manyan kafirai. Baya son musulunci, baya son kuma musulunci ci gaba. Kalman da ya faɗa kenan. Duk kasan Turai suna jin zafi abin nan wani ba Amurka ya faɗa, ban da shugaban Rasha ya ce za su yi aiki tare. Haka ya faɗa ma Turkiya, Turkiya ya faɗa masu cewa Turkiya tun da suka hau mulki sai Erdogan sun zo ne su mai da kasa sun shi musulunci. Musulunci laifi ne? Kai waye ne zaka hana musulunci? Shugaban kasa arna ne, na ruwanka da addinin mu? To su suke alaka da Iran haka. Sha zo kuma doki tuta ce mutu Amerika. Wani rainin hankali ne. Ike cewa wakatu ala imrati fi Ramadan, na sadu da iyali na cikin watan Ramadan. Kal hatta girma ta uci kurakaba, ce kara la ai yanta bayi don a ba da samu yanci. Manzala sallallahu duk bayin da suke zo annu su shi yanta su. Haka sunna ya zama don mutane su zama halal, su zama mutane kuma shiga da su muktama. Bilal shi ke kira sallah manzala sallallahu alaihi wasallam, kuma da ya zo Makka, manzala ya zo Makka, Qurayshawa ana gan girman Kaaba. Shi na Bakar ina nan, Umar ina nan, Usman ina nan, Ali ina nan, manyan manyan sahabbai suna nan. Billahi lazim da manzala sallallahu alaihi wasallam ya hau ya shiga Kaaba, bai ce Abubakar hau ba, bai ce Umar, duka suna kasa, Bilal ne hau. Don in nuna mutane addinin fa duk ɗaya muke. Bilal ne hau tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Kaaba, wanda shiga cikin Kaaba wani abu na wajen kurshewa. Sai na Bakar shirkinsa ne, aminin sa ne na kasa.
Umar da in Iblis mai gan shi ya canja hanya yana kasa, Bilal ne ya hau. Saboda ana sauka sahabai suna tambayi Bilal mai manzala ya ciki, domin a nuna ajinin fa ba launi ba ne. Yadda wasu jahilai daga Larabawa da wasu jahilai daga Turawa suna gan baki mutum kamar ba mutum ba ne. Fata ba shi na bun ba. Kaga wanda ke wannan rashin hankali ne ke damunsa. Wannan Dubai da manzala ba shugaban da ya rushe ya kawo mutunci bani Adam irin shugaban talikai irin manzala babu. Amma mutane ba sa karatu, sha doki wani takarda wani gurgu ya rubuta ina riƙe sanda wai komar sha ce wai shi ana neman yanci dan adam. Ka san me yanci dan adam? Ka san me yanci dan adam? Karanta addini ka gani mana. Ka gani nan wurin shi ce fa hatta ce an tasuma shahrayn mutatabi'ain, to tundi ba za ka yanta bawa ba, ka yi azumi ko na 60 mana, tunda laifi ka yi Ramadan an ce kar ka sadda iyali ka yi. Kara la, ba zan iya ba. Kaga ba ce kafirta ba. Annabi na zaune fa, mutum ne ke ce ba zan iya ba. Ashe sabo daban kafirci daban. Manzala ne ke fara za ka yi haka, Allah ne ya ce ka yi, ya ce ba zan iya ba, ba ce kafirta ba. Ku gane wannan ajini da ajini yan kawai da wasu ajini wanda ba su yi kardi kaske tafiya, don mutum ba zai iya ba, ya ce ba zai iya ba, ba kafirci ba ne. Na fatan gane. Ya ce fa hatta ce an tutu ima 60 miskinan, shin zaka iya ce da miskinai guda 60? Kala la ajid, ya ce ba zan samu abin da zan yi ba. Fada gaskiya amma da ladabi. Fa uciya nabi sallallahu alaihi wasallam araka fiha tamr, aka kawo ma manzan sadaka ya kyauta na dabino. Arak shine ma'auni ne, abin nan sarka ne da abin nan ne, jaka ne wanda ake saka shi da tanka. Fakala khuz haza fatasaddaq bihi, je kaka ba da sadaka. Fakara a ala afkar minna, shin akwai wani a duniyan da kai ni talauci? Suna tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ba zai iya abu ukun ba, kuma talauci yana ji da talauci a jika. Ma baina labataiha, ba wanda ya kai ni talauci a cikin wannan duwatsun da yake kewaye Madina baka kenan, duk ma'ana garin Madina ba wanda ya kai ni talauci. Sun makal khudhu, manzo Allah ce riƙe, fa atimu ahlaka, jika ce da iyalinka. Shi na nan misin ya ce yu'ti fi kafarata asharta masakin kariban kana au ba'idan, tunda ya ce kaje khudh fa tutimu ahlak, ce da iyalinka. Malaman hadisi suke da fiki, ku ga yadda Buhari ke fito da fiki. Mamaki wani tashi inda ya karanta ahlar da zai yana gan shi ne kawai, shi ne aka soko masa wahayi, bai san kuma ba ya tsaya nan wurin. Kuma ya ce wai duk malamai sun tace karatun sun tace, ba karanta hadisi ba. Shi ka karanta hadisi na ko wanda yake buɗe wai ba za a iya amfani da hadisi ba, shi a karanta tabaruki. Eh, mangana kenan, mangana kenan. Allah ya kiyaye. Na'am.
باب ساع المدينة ومد النبي صلى الله عليه وسلم وبركته وما توارث أهل المدينة من ذلك قرنا بعد قرن. قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا القاسم بن مالك المزني قال حدثنا الجعيد بن عبد الرحمن عن السائب بن يزيد قال كان الصاع على عهد النبي صلى الله عليه وسلم مدا وثلثا بمدكم اليوم، فزيد فيه في زمن عمر بن عبد العزيز.
Ina nuna to in za a yi kafara, wani irin kafara zaka yi? Zaka bani muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wani muddin ne kwanon gidanka za a yi da shi, wani ruwan sai ma sai doki kwanon gidansa ya bayar wanda ya dace da hankalinsa. To shine yake gaya mana cewa wace irin sa'i za a aunan za a ciyar. Kuma kana da zabi, in maka ba da muddu bibiyu ko wani fakiri, ko ka yi tuwo da shinkafa da miyan kubaiwa, ka nemo wanda fakirai magidanci wanda ya duk ya yi yawo gidan nan da ranar yi zage-zagen bai samu abin da zai ci ba, tara su su ci abinci da rana su yi kyasa su tashi su zalla azahar, sallame su. To ai kafara kirki. Wali bashan sai an ba da mudda katu ya gaji ya yi nemo aikin bai samu ba, iyali sun shake wuyansa a can gida babu abin da zai ci babu, to yi abinci, kira wasu su zo su ci abinci su 60, to an gama kafara.
Ko kuwa ka raba masu muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sai yake fada Buhari da ya gama wannan da kaza yi ne, shi fada maka ce sa'i shine muddin nabi guda huɗu. Wanda muddin nabi guda huɗu sa'i shi ake fito da zakatul fitr wali. Ina fata an gane, sa'i ƙwaya ɗaya kowane mutum da yake nan. To ya ce sa'in Madina, wanda Madina wa muddin nabi sallallahu alaihi wasallam, sa'in Madina da muddin nabi sallallahu barakatin, akwai albarka ciki. Manzo Allah addu'a ya masu addu'a, shugaban talikai ma sa'i da muddin nabi ba tsine shanin kasuwa. A ce yanzu kasuwanmu ya lalace, kuɗi bas da albarka. Kana da kuɗi a ce ai kuɗi ba barka yanzu, ai cuta kanka kake, ba ce kuɗi babu albarka. Wani za ga ai kuɗin bas da albarka yanzu, a ba ce wannan, ci Allah ya sa albarka ciki komai kankantansa, ba faɗa wannan. Yake cewa wa ma tawarasa ahl Madina, da abin da mutanen Madina suka gada min zalika karnan ba da karnan, karnan ba da karnan suka gaje a birnin Madina. Shi sa alhamdulillah za a gan shi Madina yanzu an buga shi sa'in annabi sallallahu alaihi wasallam akwai shi yanzu ƙwaya ɗaya, akwai shi ƙananan kuma yana nan. Mun aune yana nan Madina yanzu ana sai da shi. A jini mu komai a sare ke sa'i ina nan yanzu. In ka ɗauki kwano, babban kwanon da ake auna shinkafa nan daidai da sa'i mu ike. In kun ɗauki sa'i sosai, in ka zuba cikin babban kwano, ba kwano na masu ha'incin ba, kwanon nan in ka ɗauki da sa'i shi zo daidai da shi. Ka taba aunawa?
Malam, ni dai nawa bai kai ba gaskiya.
Na kame?
Mudun nabu huɗu baya kwano ɗaya.
La'alla ina ka san mudun naka wani kwano?
Kasuwar Kurmi.
Oh. Ya sanda yake. Ban gane ba.
Malam, duk da shi nan muke.
A'a na yarda. Me kake so ka ce? Ban gane zancen ba ne.
Ka ce na yin babban kwano. To shi ne ce mu namu gaskiya
Babban kwanon da ake so shinkafa. Ka san shinkafa kwanon da ake aunawa. Inda ka samu sa'in daga gasken babban, to ba bambancin su. In ya cika ma ba yanda za a ci ba zai cika ba. Shi ka ce irin cika wanda masu aunin ke baya wannan ba.
baya yi.
An ce sa'i dai ba ce ka danne sama ba.
Haka yake.
Ba shi ya toro ba ko?
Ba sai
E cika ne ko? Cikawa ka ce Malam Muhammad bai cika ba?
a ya cika.
Karen sai? Ai wannan masu auna abinci ne wai lumtafifi na wanda suke sayar da in zai auna shi auna ya ci ko ya sake hada da hannu shi zuba, inda shi na saya kenan. Amma zai saya shi yi haka ya zubar, ya ce ka gan shi, ya zuba da shi, ka gan shi, shi zai cuci da mutane kenan. Kai, Allah ya sauke. To yake cewa ma tawarasa ahlul Madina min zalika kan ba da kan ko? To wannan shine muddin nabi sallallahu alaihi wanda manzo Allah ya masa addu'a, ya ma kwana addu'a kuma yana da albarka har yanzu. Shi sa da in ka duba gidan malamai mata za su auna abinci rana shi da sa'i. Kamar yanzu a so shinkafa ka je mata su ringa dibawa suna aunawa, za su koya maka hankali. Ga talaucin siya kuma kai ka mai da kanka ba dama da wali, ka doki shinkafa ka je a ringa aunawa. Shi ka gan ƙofa gidanka ya cika da bola ana zuba shinkafa, mace ta auna ta ce a ci rabi rabi kuma ta zubar. To da iyayenmu za a auna abinci ne, in aka doko sa'i a auna daidai da ku ne an daidai, to sha ringa auna duk macin da za ta yi abinci sai ta auna abincin. Amma yanzu saboda isa ga talaucin siya, miskina za mata ba, amma ga girman kai kuma siya, ka ce su ji ba abin da suka gani ita mace kuma ina ruwanta. An sa duka aka maka waje ka kawo abincin halal ne, sha auna a dafa an ci yara yi baje-baje, sha tara zuba bola kofan gida, kana wucewa kana kallo ya cika. In ka ce mai ce ai kowa ya ce ya koshi, shi mai kowa ya ce ya koshi, kuma babu shi za a sake maka mangana, za a sake ma mangana babu. Su dai su karasa a gan cewa baka da wani amfani ka kasa. To wannan lokaci ka kasa baka da shi yau. Kai Allah Allah ya kiyaye. Kai wallahi iyayen mu da malamai wala haka suke auna shinkafa, za a auna kwano ne ko ya auna a ci daidai, an ci ko saka saki ko ya ci. Tama yanzu za a gan fakir mai so shinkafa ya aje, kurin ga aunawa a nan ne za a diba a sadda shi a je a yi adashe.
A yi menene, a yi anko a ciki, kuma kafin a yi kare karinga kana bara. Ya sa zaman lafiya. Amma da bara nassin Qur'an da cikin suratu Bara'a, bara ba komai a jiya yi. Jiya da safe muka tashi, ko ban sha ban na zaune, shi wata ta shigo. Ha kawai menene safen nan da yara ma da yarinya a bayan ta wannan bala'in sangin nan. Menene wai tana neman kuɗi ne ta je ta yi labule. Labulen mai wai ta aure da yarinyanta ana mata guri ba labule. Kuma ka ganta wai ya'yan marayu ne, ita kuma ba na siman ta wuce shekara 25 ko 30, amma tana da ya'ya guda bakwai. In ji ta kuma daga nisa ta taho, daga nisa ta taho safen na kafin mu sha koko tana gidan. Menene ajiya? Wai labule take nema. Tara kuɗi. Me labule ya zama tomat kubra? Menene ajiya? Na ce ina kike karatu a jini? Ai an bar ni da yara, ina nike da lokacin man ya karatu a jini? Faɗa mun gaskiya ta yi. Yaran sun shagal da ita, bata san komai ba cika addini. A zaman lafiya duniya na malamai.
Sun saka fiyawa.
Bata san addini, mijin ya mutu, iyaye dangi mijin sun ƙyale ta. Na ce labulen ya yake? Shi na doki labulen, akwai labulen da aka dinka masa ba. Na ce zai yi ta, na doko guda huɗu na bata. Yayi ya ce yayi. Saboda mijin dangi miji suna zagin matsiyata ne, ita ba ta kawo labule ba. Jama'a wani irin mutane muke rayu ba mu sai ne ba. A ka dan ba da sadaki wali 5,000. Na kai ma yarinya, an kai maka kada, an kai maka kujera, an kai maka irin gadon na yan kamar kabarin kiristan nan baba, an kawo maka labule, labule babu shi, ka ce yarinya bata da kashi albarka. A jama'a za mu wahala wallahi, za a wahala. To ike cewa haddasana Usman ibn Abi Shayba, haddasana Al-Qasim ibn Malik Al-Muzani ko Al-Muzani ko haddasana Ju'aid ko Ibn Abdurrahman an Sa'ib ibn Yazid kala kana sa'a ala ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam muddan. Sa'i izman muddi ne, muddin da ake kira wannan lokacin muddin Nabi ɗaya, sa'i guda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muddu da thulutha bi muddikum al-yawm. Na fata an gane muddin nasu da na lokacin manzo Allah, sa'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daban, mudda annabi kuma ƙananan guda uku shine huɗu na sa'i. To shine shi sahabi ke fada, ya ce yanzu ku muddin naku ya dara muddin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai kai sa'i ba. Kar ku madda muddin ku zama sa'i, saboda sa'i guda ne da kashe ɗaya daga cikin kashe uku na sa'i abin nan ku shi ne ke cika, shi ke cika sa'i yanzu. Mannan muddin naku yanzu wa sulusan bi muddikum, da sulusi kashe ɗaya daga cikin kashe uku, an hada da ma'ana muddi ɗaya da ɗaya daga cikin kashe uku al-yau, shi ne ya kasance sa'i ɗaya yanzu. To fazida fihi fi zaman Umar bin Abdullah kakara shi ya zama kuma ya cika muddin daidai. Ma'ana ina sai ce da ku muddin da kuke amfani da shi ba irin muddin annabi ba ne da sallallahu alaihi wasallam. Muddin manzo Allah guda huɗu shi ke cika sa'i. To amma lokacin ana sa doki muddin nasu ya zama maimakon sa'i kuma bai kai ba. Shi na abin da yake waye maku kai. Na fata kuna gane karatun. Dan a tacin kafaran manzayi in zaka ba da muddin nawa zaka bayar. Muddi biyun shine muddin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda rabin sa'i kenan. Bismillah malam.
Na'am.
Akan wakalla, wato ma'ana abin da yake nuna wa nan, mudun nan da suke aunawa bai kai na zamanin annabi ba sai lokacin
Yauwa suna so su madda muddin izma sa'i.
Amma lokacin Umar bin Abdulaziz sai aka daidaita.
Shekara she cika shi.
Sai ya cika shi.
To shi ne kuma malamin
Eh, ma'anan suna so muddin nasu ya zama daidai kamar sa'i ɗaya. Na fata an gane. Shine yake ga muddin naku wanda kuke sai mar gurbin sa'i ɗaya ne, ɗayan bai cika ba, bai kai sa'i ba. Sha an samu muddin naku da in an kasa abu kashe uku a doki ɗaya kara muddin naku, duk da aka bai kai sa'i ɗaya ba, She Umar bin Abdulaziz ya zo ya gama ya ƙara, saboda lokacin hukuma ake yi na addini. Hukuman su suke shiga cikin kasuwanci da komai da abubuwan da ake yi, sha faranta ma al'umma ga yadda za a yi. Ai mu'amala cikin addini, mu'amala daban, abin da nusus kuma ya zo a kai. Mutane suna ce hukumci hukumci na ba ma san hukumci ba. Irin wannan tsarin a fito da zakatar fitr addini ne. Yanzu musulmin ƙasar na ko yana fito da zakatar fitr da kuma muddin nabi sallallahu, wannan suna jini. A yi wata ramadana a fito da mudda annabi, wannan shi na jini da kasara. To lokacin sahabai akwai abubuwan da aka shiga, biya albashin sojoji, zaka nemo nasu ka ce yana cikin nasin Qur'an da hadisi ne. Yin sunayen sojoji, tsara yadda za a fita, wannan na kira nizam, tsari ne. To kowane kasa akwai abubuwan da baya cikin littafin Allah, to amma na kira masalih mursala, yadda za a tsara al'umma za su zauna, albashin wani kaza, albashi aiki kaza, albashi kaza, wanda suke kula da ruwa kaza, wanda suke kula da kaza. Wannan bai ci karo da koyarwa a jini ba. Shi wani kato zai ce wannan kafirci ne? Wannan ana kira tsari. Tun lokacin shi na Umar aka fara, da lokacin shi na Bakar, a ware sojoji. Lokacin manzo Allah kowa soja ne. To amma lokacin da aka zo an yawa, ana ce wane da wane su suna an ware su, suna runduna kaza, su je kaza, a ware masa albashi, a kula da iyalinsu. Haka ake tsara abubuwa. Wannan tsara na kira nizam, tsari ne. Shi yaro kawai tashi gani wannan tsari mai ce wai hukunci ba shi bai ma san hukuncin ba. Ka duba lokacin sahabai khulafa rashida, akwai abubuwan da aka yi na ake kira tsari. To amma abin da nasi ya zo can ba za a canja ba. Shi na abin da ya shafi hukuk, zuba da gini da wani sabo, wannan hukuk ne. Kuma wannan kuna da dama shi ku yi shi, kuna da iko don musulmi su yi shi. In ba ku da iko, addini manzan Allah ya koya muku, ya yi shekara 13 yana Makka, bai samu dama yin wannan ba. Wannan shi na addinin daga gaske. Na'am.
نعم. قال حدثنا منذر بن الوليد الجارودي قال حدثنا أبو قتيبة وهو سلم قال حدثنا مالك عن نافع قال كان ابن عمر يعطي زكاة رمضان بمد النبي صلى الله عليه وسلم المد الأول، وفي كفارة اليمين بمد النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو قتيبة: قال لنا مالك: مدنا أعظم من مدكم، ولا نرى الفضل إلا في مد النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لي مالك: لو جاءكم أمير فضرب مدا أصغر من مد النبي صلى الله عليه وسلم بأي شيء كنتم تعطون؟ قلت: كنا نعطي بمد النبي صلى الله عليه وسلم. قال: أفلا ترى أن الأمر إنما يعود إلى مد النبي صلى الله عليه وسلم؟
In ka gani yadda sahabai suke komai, malam addini ne shi Allah kira addini. Yanzu ba musulmin da zai daka ya fito da mudin, ya fito da zakatul fitr, shi ya tambaye ake fito da shi. Wannan shine Imam Maliki ke magana kai. Duk kawai na kawai kake, in za a fito da mudda, in za a fito da zakatul fitr, a ce nan ya ake yin sa, in za a daura aure ya ake yin sa. Duk kawai na musulmi suke. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa suna Makka, ya ce ku gudu da addinin ku, ku je kasan Habasha, can akwai kafir, shugaban kafir amina da adalci, shugaban su kafir na amina da adalci, ku gudu da addinin ku. Lokacin can ana hukuncin Allah ne? To wani addini ya ce ku tafi da addinin ku? Shine tauhid da bauta ma Allah shi kadai. Ya ce ku yi hijira fa, ku gudu da addinin ku, ku je kasan kafiri, zai ƙyale ku, ku bauta ma Allah ku. Malam, mutum da ya karanta addinin manzo Allah sallallahu ya huta. Ku gudu ku bar kasan da aka takura ku, kasan iyaye, ku je kasan Habasha, launin su ba ɗaya ba ne, kuma shugabansu ana bauta gunki wannan lokacin, kuma ana kiristanci a can. Ku je can ku yi addini, ku gudu da addinin ku, ku yi hijira. Dole ne ma ku yi hijira ku je wannan garin. Garin lokacin me ya can? In ba gunki ba me ya can? To amma zai ba su dama su bauta ma addinin su, ya ce ku je. I zama dole musulmi su je can su huta su bauta addinin su. To lokacin da suka tafi wannan addinin, shi ka inkar wannan addinin ne?
Kuma wasu sahaban da suka je can ba su koma Madina ba, shi dab da manzala zai bar duniya. Manzala bai ci da su kun narke, kun zauna ƙarƙashin arna, kun narke. Mala ajinin manzala ya ce kafirai ne su. Bal ma lokacin da aka yi aka dawo Madina, wata mace Shena Umar ya sukune ta cewa ai mun fi kula da, tunda shi Shena Umar ba samu zuwa Habasha ba, shi Shena Umar ce ai mun hijira zuwa Madina, mun taimaka manzala, mun yi kaza ka an kafa daura kafin ku zo. Shi matan ta ji wani abu, sun zo zuwa Habasha ƙarƙashin arna. Shi manzala sallallahu alaihi wasallam ce ba wanda ya kai mutanen Habasha wanda suka hijira, ba fi su ba. Kasan arna suke, kasan masu bauta gunki ne, amma suna jinin su. Ashe kawai ba za ka doko bindiga don na kasan da ba yanke hannu barawo ba, ina sallah, ina azumi, ina fitar zakka, ina daura auren da shari'a ce, ka ce ni kafiri ne. Ashe kai baka san me ajini ba, cin gyara manzala kake, ba ma ka san me ajinin ba. Mutanen da suka hijira suka dawo daga Habasha, manzala sallallahu yaren Habasha mai kan yi idoki yaran suka zo Habashiya, shi ya doko su dinga wannan yaron. Yare ne wannan lokacin babu ajina can, amma ya ce ku je ku riƙe ajinin koye. Yanzu mun samu kanmu kasan da aka zo turawa sun mallakin fiye da shekara 100. Mun zo, amma duk da haka muna da ajinin mu, muna da tauhidi, muna da aiki haji, zaka, muna da komai. Shi bidoyin kuma ana gyara bidoyi, ana ga yan bidoyin ba daidai ba, ana koya mutane addini. Kawai mutum fito ya ce duk abin da muke da tauhidi da haji da zaka da komai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku gudu da addinin ku, wannan shi na addini fa. Mutum zai ce kai kafiri ne. Ka karanta rayuwar sahabbai, akwai abin da yake kira sari, wanda wannan sari yanzu zaka je yanzu dangin nan da aka sa, kana da mota, ina da mota, ko ina da keke, za mu hadu, aka ce saya wani wuce, shi ka ce ni muna a cikin Kur'ani. Dangin nan wa ya ce wani fita kai ba ni mota, dan sanda ya ce ka saya wannan ya wuce, ka ce ai ba a cikin Kur'ani, ku je ku hadu, ba a cikin Kur'ani ku saya, ba a cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ka duba aikin sahabbai ya suke tsara abubuwa wanda shari'a yarda da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya in yayi wasiƙa ba arnan ba sa karantawa, aka ce manzo Allah ai shi an buga stampi, shi an buga stampi suke karɓa. Shi manzo Allah ya stampi ina buga masa ya tafi da su. Tsari ne, wahayi ne ya sako da wannan shawara ka bashi ya buga stampi. Tsari ne wanda za a zaman lafiya. Don an tsara cewa wannan mota ya wuce, wannan ya wuce, wannan ya wuce, wannan shi zama a zo a ringa kafirta mu. Allah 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 ya kare mu. Yake cewa kana Ibnu Umar yuti zakatin Ramadan bi muddi, ina auna muddi yake bayarwa bi muddi Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mudd al-awwal, muddin farkon bai fada da nin ba wali, muddin farko shine muddin Nabi. Wa fi kafarat yamin, in kuma ya rantsa zai kafarat yamin bi muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yana cewa za a ba da imma ka dafa abinci ko ka ba muddin wannan, ku duke wannan hadisin, don duk hadisan da suka zo sun ce a ciyar da miskine ba su faɗa gurgudun abin da za a bayar ba in ba waɗannan hadisan Abdullahi Ibn Umar nan ba. Za a ga ana faɗa a cikin fiki amma ba na santa ba. A ciyar da miskine muddin nawa, ka gani Abdullahi Ibn Umar ina ba da muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala Kutaiba ibn, kala ibn Kutaiba ko a can ya ce ibn Kutaiba to wa huwa Salm, suna ya koma hadisin hadasana Kutaiba kenan can. Kala ya ce kala na Maliku, shi almajirin Imam na Maliku ne, ya ce mudduna a'azam min muddikum. Wannan ina cewa Imam Maliki cewa ai ku jama'a yanzu muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Madina ya fi naku, wala nara fadla illa muddin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ba mu gan wani muddin naku da ya fi namu girma ko ya fi shi wani albarka babu, na mudda annabi shi ya fi. Duba sahabai ya tabi'ai ma tabi'ai Imam Maliku ana gan mudda annabi ma daban yake, ya fi kowane irin muddi. Kauna annabi shi sa sahabai suna ƙauna manzala, suna ƙauna dabba ma manzala, sun fi son sa dabba manzala. Sahabai sun fi son dabba manzala fiye da kowa dabba. Wata na wani ba kawai ya zo Akwai rakumi manzo Allah ake tsere, ba wani wanda ya zo ya tsere wuce rakumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran ba kawai ya zo kawai shi sahabai suka so kunu a yi tsere da nan rakumi manzo Allah sallallahu alaihi, ana yi lokacin la'asar. Shi ba kawai rakumin sa ya tsere dabba manzo Allah ya rakumi ba kawai she gudu ya wuce ya yi tsere ya fi na ya wuce rakumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabai kuka suke yi. Don mene wannan ba kawai ya wuce dabba manzo Allah kuka ke.
Ba annabin ne aka yi.
Eh, ya za a yi haka? Son annabi a ta dabba annabi an fi son sa. Wannan shine kaunan daga gaske. Wani ba kawai sa bakin kaya yana zagin su. Dabba manzo Allah sahabai kuka suke don mai wani ba kawai zo da rakumin sa ya wuce rakumin manzo Allah. In ba ya sa manzo da ke ba kawai. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani abun da Allah ya daga shi a duk duniyan ana jin sa, shi Allah ya sauko da shi kafin mutu. Ya kwanta ya nuna masu yuyuyu ba shi ba ne kowaye in Allah ya daga ga wane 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 ƙarshe shayi tip. Eh, so nawa ne mutane nawa suka yi mulki a ƙasar na ana jin su yanzu suna nan. Me mutane nawa ne suka yi kuɗi, mutane nawa aka ji sunan su yanzu kuma babu su. Haka sarin Allah kenan, sarin Allah kenan. Yake cewa she Imam Maliki ke cewa, Imam Maliki muke cewa ya ce muddin wala nara fadla illa fi muddin nabi sallallahu alaihi wasallam.
La nara al-fadla illa fi muddin nabi sallallahu
Qala li Malik law ja'akum amir, da wani shugaba ya zo fa daraba mudda asgar min muddin nabi, shi ya buga wani kwano wanda bai kai muddin nabi ba, shin za ku yi amfani da shi? Yace bi aishe kuntum tutuna, da me za ku ba da zakatul fitr ne? Qultu kunna nu'ti bi muddin nabi. Yace ai zan ba da muddin nabi ne. Shine yanzu duk waye zai ɗauki kwano shinkafa, wani gwamna zai zo ya ce da mu mu canja kwano mu yarda? Ko waye ne zaka yarda da mu da annabin kai shi na jinin. Yace afala tara anna al'amra innama yaqudu ila muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ba abin da za a yi she al'amari za mu koma muddin nabi ne sallallahu alaihi wasallam. Zakatul fitr shi amma da muddin nabi sallallahu alaihi wasallam. Na fata an gane. Na ganin lokaci yayi ko baka faɗa mu ba.
alaihi wasallam.
Allah ya sa.
Wannan kamar ya nuna cewa shi Imam Malik bai tafi akan amfani da muddin sai na Abdul Umar bin Abdul Aziz ba kenan.
A'a, ai Umar ibn Abdulaziz ya an faɗa lokacin muddin mangaran farko shi na abun ji a karmakalla.
Na farko.
Eh, ai bai na nufi kutai ba wai na muddin Madina ne, shi kuma na Madina ya mangana. Bai canja ba, kara wai ya kara wancan nasu ne wai muddin da annabi ɗaya.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya sa mu dace. Sallallahu alaihi nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.